Jama'a, kun ga muna da buƙatar gafara ko? Muna da buƙatar gafara. Kar wani ya zo ya zauna saboda wani salatinsa ko zikirinsa da bai kai cikin cokali ba, ko wani tasbihinsa ko wani hailalarsa ko hauƙalarsa ko basmalarsa ko mai ɗinsa, ya ce ai wai shi yanzu ya nuna ya kai wani matsayin da bai da buƙatar wai abin nan wai gafara Ubangiji. Kamar yadda na ji wani mutum yana faɗa, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana wannan masifa, ya ce yau ai su sun ambaci Allah ambato oba, in salatin annabi ne oba ya yi yawa, shi bai da buƙatar wani abin nan. Su yanzu matsayin su ba su da buƙatar wai Allah ya ba su wani wai aljanna ko na yau abin da Allah yake so a yi an yi ma har an wuce ka'ida. A'udhu billah. Dan adam inda yake rayuwa a wannan zamanin, zamanin da ake barna, zamanin da ake caca, zamanin da ake sata, ake zalunci, ake bayyana tsiraici, ake mu'amala da haram, kuɗin da mutane suke tasarrufi da shi sai ya bi ta bankuna na haram na ruwa su fito su shiga hannun mutane. Riban da Allah ya ce ya shirya yaƙi ga wanda yake cinta da shi da manzansa, riban da Allah ya tsine wa hatta marubucinta, kuɗin da duk za mu kashe sai ya bi ta wannan conventional banks da ake bankuna na riba. Wannan kaɗai bai ishe ka kai istighfari ba, ka nema afuwa. Amma saboda ɗan adam da samun wuri wai ya nuna wai shi wai su waliyan Allah ne, wai su maganar istighfari ma yanzu wai istighfarin ya dawo ma yana cinye musu aikinsu na alheri. Ka duba ba, istighfari cinye zunubi yake, to wai su ba su da ma zunubin ma da istighfarin zai ci, saboda tsabar sun rena wa mutane hankali. Allah ya rufa mana asiri.